To, assalamu alaikum. Yanzu kafin mu fara yin wannan abin nan, wannan airdrop ɗin, bari mu fara zuwa Mises browser, mu shiga kan MetaMask extension, mu haɗa wannan ɗinmu, mu yi adding BNB testnet network. To yanzu bari mu je Mises browser. Idan muka je, sai mu shiga kan extension ɗinmu, sai mu je Trust MetaMask. Yawwa, to za mu yi adding BNB testnet. To ya ita ina za mu samu? Sai mu je mu yi searching kawai a chainlist.org, chainlist.org, chainlist.org. Shikenan, sai mu yi searching. Yawwa, to kun gani, sai mu zo mu taɓa nan wajen add network ɗin. To me ya kawo ni kuma Phantom? Ni ba Phantom ma nake so ne ba, MetaMask nake magana. Yawwa, kun gani ga wani waje ya rubuta search network, ga kuma include testnet. Sai mu taɓa include testnet, sai mu ɗan taɓa, mu ɗan jira shi. Yawwa, to kun ga ya kawo mana, sai mu yi searching BNB, BNB yana hali ne wannan wajen. BNB test ya kamata ya rubuta. To bari dai bai kawo ba, bari mu je ƙasa ko za mu gan shi. Bari mu je ƙasa ko za mu gan shi. Yawwa, to kun gan shi. Sai mu ce add to network, add to network, BNB Smart Chain testnet. Sai mu taɓa shi. Yawwa, to sai mu zo mu yi approve, sai mu ce switch network. Yawwa, to kun ga idan muka yi haka, to mun riga mun gama kenan. Sai mu dawo kan extension ɗinmu can sama, sai mu taɓa, sai mu koma kan MetaMask. Idan muka koma kan MetaMask, shikenan, got it. To kun ga BNB testnet ɗinmu ya zo. Kun ga wannan TBNB ɗin testnet BNB network kenan. To yanzu mun gama da wannan, mun gama da wannan, sai batun mu nemo a BNB testnet token. Kun ga yanzu 0 TBNB kenan. To yanzu ya za mu yi mu samu? Bari mu je kamar yadda ake samo Sepolia, Ethereum Sepolia, shi ma haka za mu je mu nemo shi, amma ga yadda za mu yi. Yawwa, to yanzu za mu nemo BNB test token, BNB test token. To yanzu abubuwa guda biyu za mu fara samowa. Abu na farko, za mu samo wallet address na BNB test token da ke kan MetaMask ɗinmu. To sai mu je Mises browser. Idan muka je, to ga wallet address na BNB test token, sai mu kwafa, sai mu yi copy. To muka yi copy, sai in koma group ɗin da nake ajiye link ɗina, sai in yi pasting ɗinsa, sai in ajiye shi. To sai in kwafi link ɗin nan na faucet, sai in kwafa. Idan na kwafa, sai in koma kan Mises browser. Wannan link ɗin gashi mun saka a cikin group. To muka koma kan Mises browser, sai mu yi pasting link ɗin. Idan muka yi pasting ɗinsa, zai mana searching. To yauwa, to kun ga nan an ce select token, already sun mana selecting, za su ba mu 0.3 BNB duk 24 hours kenan, kamar yadda gashi can a sama an rubuta. To nan ƙasa kuma, nan wajen an rubuta mu saka enter your BNB Smart Chain test address. To sai mu koma group ɗin da nake ajiye test address ɗina, sai in kwafe shi, sai in koma kan Mises browser. Bayan na kwafa, sai in je sai in yi pasting, sai in yi pasting. Yawwa, to sai mu ɗan jira. To wannan zai ce to menene? Sai mu yi passing wannan verification ɗin. Suka ce please click each image containing Something that has four legs. To kun ga zaki yana da ƙafafu huɗu. To sai mu sake confirming, zaki yana da ƙafafu huɗu. To sai mu je. Yawwa, to kun ga shi kenan, suka ce you got 0.3 BNB. You can request for another BNB in 24 hours. Yawwa, to kun ga yanzu mun samu test BNB ɗinmu. Yanzu mun samu dama za mu je mu yi Lista DAO airdrop kenan. To yanzu mun samu wannan. To yanzu ya za mu tabbatar da an bamu? Na ɗaya, ko dai mu shiga nan view in explorer, za mu je mu gan shi akan blockchain ɗinsu kenan na test ɗin. Sannan ko kuma na biyu, mu je mu shiga kan extension ɗinmu, mu shiga MetaMask. To ga extension, ga MetaMask, sai mu buɗe, za mu ga 0.3 an jefo mana, an riga an aiko da shi. To ba su aiko ba kenan. To bari mu yi searching ko mu ɗan jira shi. In muka ga bai zo ba, mu ɗan ba da ɗan mintoci kaɗan zai shigo. Yawwa, to kun ga already gashi nan ya riga ya shigo 0.3 TBNB, TBNB. To yanzu mun riga mun ga yadda ake samun wannan TBNB kenan. Shikenan, saura me? Saura mu ci gaba. Sai a ɗan mun haƙuri, zan ɗan yi wani aiki kafin mu ci gaba. To assalamu alaikum. To link na farko za mu yi copy da muka sa shi a cikin Telegram. Za ku lura na saka link a step 2, link guda biyu. Sai ka ɗauki link na farko, sai ka tafi zuwa Mises browser. Idan ka tafi, dama already ka riga ka buɗe wannan ɗinka, MetaMask ɗinka kan Mises browser. To in kai copy link ɗin, sai ka zo sai ka yi pasting ɗinsa. Kun ga dama already muna da 0.3 TBNB, already muna da shi. Sai mu yi pasting link ɗin, sai mu shiga. To idan muka shiga, zai buɗe mana wani waje kamar haka. Zai ce connect wallet, sai mu taɓa connect. To sai mu zaɓi MetaMask. Idan muka zaɓi MetaMask, sai mu, to wannan yana ta kawo ni Phantom. Sai mu zaɓi MetaMask. Yawwa, sai mu yi next, sai mu taɓa next, connect, sai mu ɗan jira. Yawwa, to kun ga a nan an ce provide collateral. To nan in ka zo wajen sai ka taɓa. Ni advisably ina ba da shawara ka saka 0.2. Ka saka 0.2, to shikenan, sai ka taɓa proceed, sai ka ɗan jira shi. Sai mu ɗan jira, zai ba mu dama wajen da za mu yi approval. Network ɗin ne, gashi nan, gashi nan. Yawwa, to yanzu zai ba mu dama mu yi confirming, sai mu taɓa confirm. Yawwa, sai mu ɗan jira, yana progressing, transaction in progress. Step 2 ɗinmu kenan na wannan Lista DAO airdrop. Sai mu jira ya gama transaction. Yawwa, to kun ga ya saka complete, sai mu taɓa wajen OK. Muka taɓa OK, to shikenan mun yi providing collateral. Ga wajen borrow, borrow sai mu taɓa. Yawwa, to nan za ku ga ya saka amount. To ni ina ba da shawara a saka 5.294, sai mu ce proceed. Abun nasu ne baya sauri sosai. Dole dole bidiyon zai ɗan yi nauyi, amma za mu yayyanke shi. To yanzu zai kai mu MetaMask mu yi confirming. Sai mu sa confirm. Yawwa, to sai mu jira shi ya kammala. So idan ya kammala, sai mu taɓa OK, complete. To Bayan mun gama wannan, sai mu ce refer. Ga wajen refer, sai mu taɓa refer. Yawwa, to zai saka maka amount ɗin da za ka yi repaying. Kun ga a can wallet balance a jikin list USD, za ku ga muna da 5.294 wanda muka yi providing. To ni ina ba da shawara ka saka, in za ka yi refer sai ka taɓa 2.15. Haka nake ba da shawara a yi. Sai mu sa approve, sai mu taɓa approve, mu ɗan jira. Mun jira, zai ba mu dama wajen da za mu yi proceed. Normal. To sai an yi haƙuri fa. Abun nasu ne ko a karon farko da zan yi, haka ya ta yi. Yawwa. To yanzu zai kai mu MetaMask, wajen da za mu yi confirming. To kar ka taɓa max, kar ka taɓa maximum, kawai ka je next, sai ka yi approve. Yawwa. Mun yi rufe kenan. Yawwa, sai ka taɓa proceed. Sai mu ɗan jira. Dole za mu yanke bidiyon nan daga nan, don nauyinsa zai yi yawa. To, yanzu bari mu yi confirming, sai mu sa confirm. Yawwa, transaction in progress. Sai mu ɗan jira. Complete. To mun yi repaying kenan. What next? A bidiyo na gaba za mu nuna. To abu na gaba shine step na gaba a cikin wannan ListerDAO airdrop. Sai a yi copying wannan link wanda yake ƙasan wannan bidiyon. Sai mu tafi Mises browser. Ni dai da Mises na fi amfani. Sai na yi pasting link ɗin. In na yi pasting, sai in yi search. To. Gashi nan dai ya tsaya mana waje ɗaya. Idan ya ƙi, sai in cire dot dot da suke jikin abun. Yawwa, to sai mu je MetaMask. Yawwa, to za ku ga wajen stake, gashi can a sama, Lister staking na farko ɗin nan, wannan za a yi staking ɗin, sai a taɓa, sai mu taɓa stake. To idan muka taɓa stake, zai sa mu saka amount ɗin da za mu yi staking. Idan kuka lura can wajen available ɗin nan, available muna da guda uku ne da ɗigo ɗaya. Sai wato sai mu rubuta, misali mu ce ma guda uku kawai za mu yi staking, sai mu taɓa. Bayan mun sa guda uku, sai mu taɓa approve. Muna jira network ɗin ya amince, sai mu wuce gaba. To zai kai mu MetaMask. Idan a Kiwi ne, bana tunanin zai rinƙa kai ka direct. Yauwa, kar ka taɓa max a nan, sai ka taɓa next, sai ka taɓa approve. Yauwa, sai mu jira. Yauwa, sai mu taɓa approve.
Sai an yi haƙuri, abun ne baya sauri sosai. Yauwa, to yanzu zai yi insha Allah. Kun san test protocol sometimes sai da irin wannan matsalar. To idan ya ƙi kuma yana saiɓi, to da na yi nufin in dakatar da bidiyon ne saboda ba na so mu dinga sa bidiyo masu nauyi. Yauwa, sai mu ce next, sai mu ce approve, sai mu jira. Yauwa, sai mu ce stake. Kun ga stake, ga stake nan an gan shi, to sai mu taɓa. Ina ga yana yin staking ɗin, za mu yanke bidiyon haka, sai mu je next na gaba kuma a bidiyo na gaba. Yauwa, to bari mu yi confirming, mu yi approving. Confirm. Yauwa, transaction in progress. This transaction is expected to take a few, yauwa, to complete. Ya kammalu. Yauwa, kun ga mun kammala wannan staking ɗin kenan. To sai mu je mataki na gaba. Yauwa, to a mataki na gaba ga link nan mun saka wanda yake ɗauke da abun nan na PancakeSwap. To sai mu je kan Mises browser. Idan muka je Mises browser, abun da ya kamata mu fara yi a nan shine mu buɗe extension ɗinmu na MetaMask. Sai mu je can sama mu taɓa. Sai mu taɓa. So sai mu mayar da, kun ga network ɗinmu ga can daga hannun hagu. Daga hannun hagu yana kan BNB, za ku ga logo na BNB. To yana BNB mainnet ne wannan. Sai mu mai da shi testnet. Testnet na BNB testnet ɗin nan. Yauwa, kun ga gashi nan, sai mu mayar da shi testnet. To muka mayar da shi testnet, kun ga ya canza ya koma B. Sai mu yi pasting wannan link ɗin. To sai mu yi searching. Idan muka yi searching zai kawo mu wannan wajen. Idan kuka lura can sama, yauwa, za ku ga TBNB. TBNB, to haka ake so wajen ya zama. In ya zama BNB normal BNB ba ƴar ƙaramin T ɗin nan, to akwai matsala, abun ba zai yi ba. To abun da za ka yi next to shine sai ka je swap. Ga swap can, ga swap can sama, sai mu taɓa wannan swap ɗin. Yauwa, to a nan sai ka zo sai mu ce bari mu taɓa 25%. Kun ga ga percentage tun daga 25, 50, 75 da maximum. Sai ka bar shi a wannan cake 2 ɗin, token ɗinsu na cake na PancakeSwap shi ma test ne, sai mu taɓa 25%. To mun ga ya taɓa 25, mun taɓa 25%, sai ka ce swap. To tunda ya ce swap, sai muyi confirming swap ɗin, gashi can ƙasa. Sai mu ɗan jira. Yauwa. Sai muyi confirm. Yauwa. To shikenan, mun gama da wannan. Yauwa, to mun gama da wannan ko? To gashi nan kun ga transaction ɗin receipt ɗin har ya fito. Yauwa, to abin da za mu yi next shine ga wajen liquidity. Za ku ga ga liquidity can, sai mu taɓa wajen. Idan muka taɓa liquidity ɗin nan, sai mu taɓa nan ƙasa wajen add liquidity, add liquidity, sai mu taɓa. So idan muka taɓa wannan add liquidity ɗin, so sai mu zo sai mu taɓa 50%.
50% ko kuma ma mu sa maximum, mu sa maximum. Gashi can ƙasa maximum. Maximum na Cake za ka taɓa, ba na BNB ba, na ƙasa za ka taɓa. Yauwa, to mun gani, sai mu ce enable. Ga wajen enable nan, sai mu taɓa. Sai mu ɗan jira shi. In ka taɓa za ga kaman bai taɓu ba, amma dai ka ɗan jira shi kawai ya taɓu. Yauwa. Ko mu ƙara taɓawa. Sai mu ɗan jira. Dole bidiyon yayi nauyi ne tunda abun baya sauri. Yauwa to. To a nan za ka iya taɓa maximum, sai ka sa maximum. Sai mu ce next, sai mu ce approve. Yawwa, to sai mu sake ce maximum, sai mu sake taɓa next, sai mu ce approve. Yawwa, to mun ga can sama pending. Yawwa, ga receipt ɗin ya fito, ga receipt ɗin ya fito. To sai mu taɓa add ɗin nan, ga add, kun ga add, sai mu taɓa add. Yawwa, to shikenan, sai mu taɓa add again. Yawwa, sai mu ɗan jira. Yawwa, sai mu ce confirm. Yawwa, sai mu ce close. To kun ga mun yi closing. To bari mu je ku lura da wani abu, ku lura da wani abu sosai. Can sama wajen liquidity, kun ga ga wani rubutu add V3 liquidity, ga wani arrow. To wannan arrow za ka taɓa, sai mu taɓa wannan arrow ɗin. To kaga ya da muka taɓa, ga wani wuri active, active, sai mu taɓa kanshi. Yawwa, to kun ga mun taɓa, sai mu taɓa wajen remove, ga wani waje can sama daga da add da remove, sai mu taɓa remove. To in ya kawo ka nan, sai ka taɓa 25%, sai ka taɓa remove da can ƙasa, da ke can ƙasa. Yawwa, sai ka ce remove. Sai mu ɗan jira. Da ya yi confirming wannan, shi kenan mun gama wannan airdrop ɗin. An kammala shi gaba ɗaya. Ko da yake step 1 ne, kamar na ga kamfanin sun ce akwai step 2. Amma step 2 ɗin ina jin sai an yi mainnet, sai an raba abin da za a raba. Allah ya sa su raba da yawa. Yawwa, to sai mu yi confirm. Yawwa, to shi kenan, remove liquidity, mun yi removing 25%, sai mu ce close. Shi kenan ka gama wannan airdrop. Sai a saurare mu. In ka lura can sama za ku ga transaction receipt, transaction receipt. An riga an gama.